بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا الكريم. I would like to speak with the indulgence of the organizers of this association to very respectfully stand on the established protocol. Distinguished ladies and gentlemen, it is my honor and privilege that I am asked to speak on behalf of the recipients of awards from the National APC National Youth Congress from the National Assembly. I understand we have a company of number of members of the House of Representatives. I believe some of them are here seated and some of them sent in their representatives. I would like to, on behalf of them, say a very big thank you to the organizers of this very important occasion. And I also want to say that we commend you for what you are doing for the people of Nigeria. We commend you for what you are doing for the APC. We commend you for what you are doing for the great people of Nigeria and the government of Muhammadu Buhari, which is the ruling, under the ruling party, the APC. I would like to also, on behalf of the recipients, not only of members of the National Assembly, but by extension, whoever happens to be a recipient today, I would like to, on their behalf, say a very big thank you. And we are really proud that you guys have been able to notice some of the contributions we are giving to the development of this country in our respective places of duties. I would like to say once again that your observation and the realization of the fact that yes, we are worthy of your honor, that we are worthy of your respect, we are worthy of this your very important and enormous award as vanguard of the Nigerian people. It is really a source of pride to us. And I promise you that for whatever reason you have seen in us, for whatever duties we are performing for the benefit of our people, I want to say that this award will continue to encourage us. This award you have given us will also push us to continue to do more in the discharge of our constitutional responsibility. Thank you and God bless the Federal Republic. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبينا الكريم. A gurguje, kamar yadda mai gabatar da mai faɗa, da yau muna da waɗansu uzurori da ya kamata a ce a yanzu muna can, amma ya zama wajibi a matsayina na wanda na zama ɗan majalisar tarayya a shekarun da ba su kai 30 ba, a matsayin saurayi, bai yi auren fari ba, na zama ɗan majalisar tarayyar Najeriya. Ya zama mun wajibi idan aka kira taro na matasan Najeriya, to ya kamata in aske gemu na in gyara gashin baki, na zo da yi hulɗa da ku, ko babu komai na tuna da ranar da mutanen Doguwa suka yarda su tura ni majalisar tarayyar Najeriya a ƙasa da shekara. Mai yiwuwa daga cikin ku wani zai tambaya a zuciyarsa, na ji yana cewa ya je majalisa ƙasa da shekara 30. To a lokacin mu 1992, ranar 4 ga watan 7 na shekarar 1992, dokar zaɓe ta ba da dama 'yan shekara 25 ya je majalisar tarayya. Saboda haka na je majalisar tarayyar Najeriya a saurayi, na je ɗan majalisar tarayyar Najeriya a wanda mai yiwuwa ban yi auren fari ba. Kuma har ya zuwa yanzu mutanen ƙaramar hukumar Tudun Wada da Doguwa sun yarda da wakilcin da nake musu. Yau shekara ta aƙalla, aƙalla, aƙalla shekara 30 da zauna majalisar tarayyar Najeriya. Kuma na sani duk wannan ya yiwu ne sakamakon gudunmuwa da goyon baya da iyayenmu suke bamu, sarakunan na gargajiya, 'yan malaman makarantu, malaman addini da 'yan boko, da kuma ku matasa ƙirjin bugu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala.
Ƙari ne ga ƙananan jam'iyyu abokan hamayya. Ko sati 2 da suka wuce a zauren majalisar tarayyar Najeriya mun karɓi 'yan majalisa daga jihar Anambra, aƙalla mutum biyar daga sauran jam'iyyun da ba APC ba, domin sun yarda da shugabancin mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Sun yarda da tsari irin na jam'iyyar APC ƙarƙashin mai girma shugaban jam'iyya na riƙo ko shugaban kwamitin gudanarwa, His Excellency Mai Mala Buni. Sun yarda cewa ita ce jam'iyyar da ta yi wa mutanen Najeriya alƙawarin tsaro kuma take bada. Ita ce ta yi wa mutanen Najeriya alƙawarin inganta harkar noma, kuma mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yake tabbatar da haka. A yau an waye gari an tsare iyakokin Najeriya. Waɗansu ba su sani ba, sai suka kamar matsawa talaka kai. Tsare iyakokin Najeriya da mai girma shugaban ƙasa ya yi, na farko ya yi ne don a tabbatar da an hana shigowa da fice da ƙanana da manyan makamai da ake ta'addanci da su. Mai girma shugaban ƙasa ya tsare iyakokin Najeriya ne, kuma mu wakilanku a majalisar tarayyar Najeriya mun yarda, domin a daina yin fasa ƙwauri na kayan abinci, a daina fasa ƙwauri na kayayyakin da ba a wuce a yi su a Najeriya. Yau ga shugaba Labaran nan na matasa, Labaran Kura, shi zai ba ku shaida. Yau dukkan manoman shinkafa na Kura, da manoman shinkafa da suke Bunkure, da manoman shinkafa da suke Garun Malam, da manoman shinkafa da masara da suke yi a Doguwa da Tudun Wada, sun san noma ya zama abin alfahari, ya zama abin arziki, domin yanzu idan za ka yi aure da haɗa kayan lefe, buhun masara ɗaya kaɗai ya ishe ka